الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة مسلمين.
Wa alaikum assalam.
Gashi Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi gwani mai duhun dare da hasken rana, wanda da ganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allahu ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na Alƙur'ani da ke ƙofar Sauri a wannan rana ta Juma'a da ta yi daidai da 9 ga watan 10 shekara ta 2020 miladiyyar Isa ɗan Maryama, amma in ji malaman tarihi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda aka saba tunatar da mu da littafin Allah a kowane lokaci, yau ma da shi ne za a tunatar da mu. A Malam ya ɗauko mun bayanin wani bawa daga cikin bayi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda irin gwagwarmaya da ta gabata, wannan ana nuni ne ga muminai a ƙara zage dantse,
Mm.
a sake zage dantse, kuma a yi haƙuri da juriya, a sa hikima.
Mm.
Allah na cewa wanda duk ya yi aiki mai muni, to ba za a saka mai da wani abu ba sai dai misalin irin wanda ya yi wannan mummuna.
Mm.
Wanda duk ya yi mai muni, to ya sani cewa za a saka mai da mai muni ne. Allah ka hana mu aikata mai muni, duk wani abin da yake mummuna ko da zukatanmu na so, Allah ka hana mu aikatawa, kuma Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatan namu.
Mhm. Allah shi amsa.
Ya ce kuma wanda da ya aiki na ƙwarai fa, namiji ne ko mace, da sharaɗi in dai mai imani ne, jam'in wa'annan Allah ya alƙawarin za a shigar da su a gidan rahama, shine gidan aljanna, kuma za a azurta su ciki gidan aljanna da duk irin abubuwan da Allah ya alƙawarin zai ba 'yan aljanna, ba tare da sai an yi bincike ba wane ne dan wane ne, ka dai aikin ko magana ta ƙare. Wannan bawan Allah sai ya sake kira cewa ya ƙaumi, ya ce ya mutane na, mali wai me ke gare ni ne? Ad'ukum ila najati, ina kiran ku zuwa ga tsira, amma an samu wani akasi, wa tad'unani ila nari, ku abin da kuke kai kuke kira na in dawo kan shi, shi wayan an bi shi zuwa wuta ne.
Gaskiya ne.
Tad'unani, kuna kira na ga hanyar da in an bi ta, li akfura billahi, zan kafircewa Allah subhanahu wata'ala ne, wa ushriki bi, in hada shi da wani abin da shi kun bai yi umarnin a hada shi da shi ba.
Mm.
Wannan abin da kuke kira, ma laysa li bihi ilmun, ba ni da cikakken ilimi cewa Allah ya yarda ayi hakan.
Mm.
Wa ana ad'ukum, ni ina kiran ku, ila al-azizil gaffar, zuwa ga buwayen sarki mai rihe laihin bayi,
Mm. Mm.
zuwa ga buwayen sarki mai kankara laihin bayi, sarkin da ke gafara, in ya ce ya gafarta kuma magana ta ƙare.
Gaskiya ne. Mm.
To Allah Kai mana alƙawalin gafara, kuma bayan gafarar ka hana mu aikata mummuna.
Amin. Allah shi amsa.
Duk wani abin da yake kaba'ir ne, Allah ka nisanta da mu da aikata shi. Sai ce la jarama, babu shakka gaskiya da gaskiya ce, annama tad'unani ilaihi, abin nan da kuke kira na zuwa gare shi, laisa lahu da'awatun fid dunya wala fil akhirah, bai zamo gare shi ba zan yi kira ko zan karɓa kira duniya da lahira. Ku saurara, wa anna maraddana ila Allah, majuyata ni na san cewa tana wurin Allah. Wa annal musrifina, su ma mabannata, a'a su ma majuyata su tana wurin Allah, amma matsalar da ke akwai hum su idan aka je, ko humu su idan aka je ashabun nar, su mazauna wuta ne.
Gaskiya.
Allah kar ka samu daga cikin mazauna wuta.
Amin ya Allah.
Duk aikin da ake yi a shiga wuta, Allah hana mu aikata shi.
Amin ya Allah.
Wanda ko mun riga mun aikata, mun sani ko ba mu sani ba, Allah kai mana afuwa, kama iyayenmu afuwa, kama malamanmu afuwa, kama almahajiranmu afuwa, kama kullihim musulmi afuwa. Allah kai mana afuwa don tsarkin sunayenka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sake cewa
فستذكرون ما أقول لكم
wa ufawwidu
وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
inna Allah. Wannan bawan Allah ya sake jawo hankalin bayi masu hankali a jika, yana nuna musu cewa abin da yake kwatanta musu nan wa idan har ba su yaddan ba, fa satazkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna irin abubuwan da muke faɗa muku. Wa ufawwidu amri ila Allah, ni na fawwala al'amurra na ne zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibadi, Allah yana ganin bayi irin abin da suke aikatawa, kyakkyawa ko mummuna.
Gaskiya ne.
Ba a ba Allah labari, shi yana ganin duk abin da muke yi. Allah subhanahu wa ta'ala, mun tabbatar da Allah mai haƙuri ne. Mun tabbatar da Allah mai haƙuri ne. Irin abubuwan da ake yi in baccin haƙuri irin na Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanci ya kifar da ƙasar nan. Irin ɓannar da muke yi bayan ƙasar nan, kuma mun san yana gani, mun san ya sani. Duba ka ga yadda aka mai da kisan rayuka, yadda ka san kamar cikin fim, kamar wasa, sai ka ga kawai ana ta ba da labari, ai guri kaza ma an yi kaza, an kashe wani da wani, guri kaza an kashe mutum kaza, ai an yi kaza, ai an ɗauke kaza, ai an yi kaza. Maganar zina ta koma ma kamar an yi umarnin aikai. Ga ta nan binni, ga ta nan ƙauye, yadda ka san kamar ba laifi ba. Abin ya burke ‘yan mata suna yi, jawarawa suna yi, masu zaman kansu suna yi, matan auren ma ba su bari ba. Wasu suna ɗan taɓa aladi Laraba, sai ka ce rubutu. Allah kai mu lakira da imani.
Amin ya Allah.
To kaga abin ya zamo kaman wani ruwan dare, in ji Malam Bahaushe. Sannan mu lura da irin yadda ake ci da ƙarya. Ƙarya, an san ƙarya ba kyau, amma kusan duk labarai da ake badawa a zama da ake yi, mafi yawanci za ka ga ana ta sissirkawa da ƙarya. Mutum ya san ƙaryar nan laifi ce, amma shi ma dan ya seta labarin shi sai ga ya ɗan gutsuro wata ƙarya ya jona cikin labarin. Mu lura da irin yadda cin hanci, cin rashawa yake a bayan ƙasa, amma mu duba mu gani kusan abin ya zama kamar ruwan dare, ya zama kawai shi wannan abin kamar ma ba laifi ba ne ba. Abin ya riga ya zama kowa duk inda aka ce majority ake magana, za a ga duk inda ka nema, in kana neman wani abu sai ka yi wani abu, ka gyara a gyara muka. Kai wani abin dole zai sa ka ɗauka ka ba da, in bisa hanya ne don ka kare kima da mutuncin kanka, dole sai ka ɗauka ka ba da, ya ce mata wuce. ₦50 ta yi kima da daraja ka, duk wani mutuncin ka, duk wannan in baka ba da shi ba to kai ba ɗan arziki ba ne, baka gaji arziki ba, gidan arziki kai to ba. Kuma ko kayan laifi ka ɗauka ka dai badan, to kai ne na kirki, kai ne mai mutunci.
To duk ire-iren wannan abubuwa laifuffuka ne wanda Allah subhanahu wataala baya so, amma duk mun maida su mun markaɗe sun koma cikin jinin jiki. Sannan mu lura da hasada yadda ta zama yawan al'umma. Sannan mu lura da abin da ya shahi riƙon amana irin yadda ya zamo. Mu lura da cin dukiyar maraya, wannan fa suna daga cikin kaba'ir.
Gaskiya.
Mu lura da irin yadda aka mai da luwaɗi da maɗigo, mu lura da yadda aka koma wani zamani da ya juyo na fusadi da ƙananan yara, ‘yan mata da yara ƙanana. Ire-iren wannan abubuwan idan Allah ya kifar da duniya saboda su, ai yayi daidai, domin mu bayi ne muke, kuma ya hana mu, kuma mun san ya hana mu, amma mun kangare muna yi.
Gaskiya.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala duk masu yi Allah ya raba su da aikatawa, wanda ba su Allah mu hijabi da aikata irin wannan miyagun ayyuka. Dole ne mu riƙa dubawa mu gani irin abubuwan da muke yi ma Allah subhanahu wataala. Dole ne kuma mu yi ta ganin jarabtu iri daban-daban. Masifu ga sunan irin wannan lokutan a da idan aka ce kaka ta yi, duk nau'in abinci za ga yana sauka, yana ɗan yin sauƙi, har sai an ɗebi wasu watanni. To yanzu kakar ce sai ga kato da tumbin gero da gudu ana bi ana ni na kama, ni na kama. Abubuwan madadin ka riƙa jin sauƙi sai koma da an ce sai ka ji an ce to ayyawa ya ƙara, goji ma ya ƙara, sai kasuwa kaza an yi kaza. Jama'a wallahi tallahi mu gyara. In fa ba mun gyara ba, ba za mu samu kanmu cikin sauƙi ba. Matsalar kuma wala naziqannahum min al'azab alladani duna al'azab al-akbari la'allahum yarji'un.
دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. يرجعون.
In aka kuskure fa za a dingi ɗanɗana wannan masifar ne a zauna duniya ba daɗi cikin bala'o'i ne iri daban-daban. Dunar azabar lakabari koma da bayan azaba mai girma ta dindindin ta kiyama. Kaga lahum fi dunya khizyun, an zauna a duniya wulakance, ba jin daɗi, ba walwala, ba kwanciyar hankali, ba isassan lafiya, ga saban Allah. Kuma a je lahira a tafi wuta. Mutum ya faɗo daga saman icce ya wuce cikin rijiya. To Allah ya kiyaye mu da irin wannan rayuwa. Allah ya ƙara gyara mana halayenmu, Allah ya ƙara mu tsarki a zukatanmu, ƙara mu jin tsoronka, albarka annabi da alƙur'ani. Modibo, sai me Allah yake cewa?
ووقاه الله سيئات ما مكروا.
Allah tsallaka da mu ma.
وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Fawaqahu Allah, sai Allah ya tsallakar da wannan bawa sai ya ati ma makaru, mummunan ƙulle-ƙullen makirci da ake ta ƙullawa, mu ma Allah ka tsallakar da mu. Duk inda muminai suke, Allah ka tsare mu, Allah ya faranta zuciya, Allah ka kiyaye mu da dukkanin aikata abin da ya zama na mummuna, albarka annabi da alƙur'ani. Duk masu ƙulla makirci a dukkanin inda suke ga muminai, Allah ka tsallakar da muminan don tsarkin sunayenka. Allah subhanahu wataala ce wa haqa bi ali fir'auna, sai ya abuka da fir'auna da sauran al'ummarsa. Menene Allah ya ce? Su'ul azabi, mummunar azaba. Fir'auna sun haɗu da Allah ba ta yi musu daɗi ba, sun haɗu da Allah ba ta yi musu daɗi ba.
Gaskiya.
Allah ka kiyaye, Allah ka tsare mu, Allah ba mu ikon gyarawa, sanda za mu haɗu da kai mu haɗu salin alin, wurin an san ran a riƙa wannan shiɗaci na shiɗa, ka ji an zare ranka da ita.
Gaskiya.
Amma kaga aka ce wannan za'ati garaƙan kai da gajin abin ka san ina ne.
Gaskiya.
Allah kai mu kira da imani.
Amin ya Allah.
To Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu, domin shi Allah baya zalunci.
Amin ya Allah. Gaskiya.
Wala da kaga an karɓi ranka cikin salama to aikin ka ne. Da an karɓi rai fuji'an fusgar ran ana cirowa, na ciro ranka da kanka. Allah wallahi shi ma aikin ka ne.
Gaskiya.
To Allah ya ba mu ikon aiki na ƙwarai, albarka annabi da alqur'ani. To bayan nan Modibo mi Allah ke cewa?
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Annaru, annaru, Allah ce wuta, wuta, ka dai san wuta, ita wuta kowace wuta wuta ce, amma wuta ta lahira ka guje ta, ta duniya ma ya aka kare. Annaru, wuta ita ce wadda Allah yake ba da labari, yuqraduna alaiha, ake gitto su Fir'auna akai. A yanzu haka suna nan an musu azabar sahi ta kare, yanzu kuma an kama ta yamma. Allah ce ana azabtar da rayukan su Fir'auna guduwan wa ashiya, sahiya da marici. Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tsaya, adkhilu ala fir'auna ashaddal azabi. Allah ce za mu shigar da su Fir'auna cikin matsananciyar azaba.
Gaskiya.
Bayan idan aka gitto da wuta aka musu azaba ta safe, da yamma sai a janye wannan, sai kuma a yi azaba ta yamma. Haka za a kwana cikin wannan matsayi na bala'i, kuma gobe sai a canza wata sabuwa. Kamar ka yi rauni ne a je ana dressing, sai an warware an wanke, kuma sai a sake dabka ma wani magani. To su haka in aka zo aka musu bala'i na sahe, to yamma na yi kuma sai a zo sai a canza. To har ranar da kiyama za ta tsaya kuma za a shiga da su cikin matsananciyar azaba. Ya mai Qur'ani, ya mai Ka'aba, ya gwani mai duhun dare da hasken rana, ka nisantar da mu daga wannan bala'i. Allah, wuta ko ta duniya Allah ka tsare mu, wuta ko ta duniya Allah ka tsare mu, asara ko ta duniya Allah ka yi maman hijabi da ita, lahira Allah ka taimake mu don tsarkin sunayenka. Sai Allah ke cewa yaya?
وإذ يتحاجون في النار.
Yaya za a yi?
فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا.
Usa Modibo.
فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa iz, tina lokacin da ya tahajjuna fin neri, za ka ji ‘yan wuta ana ta husuma ta kabre a gidan wuta, ƙanana da manya. Fa ya ƙulu bu'afa'u, ƙanana za ka ji suna faɗi da manya, ƙanana na koke saboda halin da ake ciki, mabiya suna koke ga shugabanni, lillazina stakbaru, ga wa'annan manya-manyan shugabanni nasu, su ce haba malam, haba ranka daɗe, haba akarmukallah, inna kunna lakum, mu fa a duniya ku muka bi, duk iya abin da kuka ce mu mun yarda da shi, ba ragi ba ƙari, mun yarda da abin nan gaskiya ne. Yanzu ku lura da irin halin da ake ciki. Fa halantum mughnuna anna nasiban minan nar, yanzu ba za ku kange gare mu ba wani ɗan rabo ko ɗan yaya wani yanki na wuta, wannan bala'i a samu inda aka ɗan kange. Akramukallahu, a tuna fa a duniya irin matsayin da kuke da shi, irin abin da muka yi muku, irin biyayyar da muke muku, kuma kun gaya mu lahiran nan in an zo kuna da hiyase, akwai wani abin da za ku iya yi a kai. To yanzu ga halin da ake ciki, ba za ku taimaka mana ba? Sai aka yi yaya, Modibo?
قال الذين استكبروا إنا كل فيها.
Sai yaya?
إن الله قد حكم بين العباد.
Allah sarki, kaji rannan su ma manyan suna ciki, ƙananan na ciki. Wa qala allazina istakbaru, shugabanni da suka jagoranci al'umma ba bisa hanyar gaskiya ba, wanda suka ɗora mutane bisa ga hanyar da ba ita aka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan ta ba, shugabannin da suka raba al'umma da hanya ta gaskiya sun ja mutane zuwa ga hallaka. Ran nan za ka ji suna cewa ga ƙanana shugabanni mabiya, inna kullum fiha, su ce to ku marasa hankalin ina ne, Kuna cewa mu taimake ku mu raba ku da bala'i na wuta, da mu da ku wa kullum fiha, duka ciki aiki. Inna Allah qad hakama bainal ibadi, haƙiƙan Allah ya hukunci tsakanin bayi. Allah ka taimake mu kar mu yi wannan kalma.
آمين يا الله.
Allah ka taimake mu kan mu ji wannan kalma.
آمين.
Allah tsakaninmu da wannan kalma a nan duniya mu karanta mu samu lada, in an je lahira Allah hana mu faɗin wannan kalma.
آمين يا الله.
Allah faɗa mu jin wannan kalma.
آمين.
Ya Allah, wannan bala'i da ka tanada dan bayi kangararru, Allah kar ka samu daga cikin kangararrun bayi.
Allah shi amsa.
Allah ka mu arzikin cikawa da imani, ka yi mana arziki na yafiya da afuwa na laifuka da kurakuran mu ya mai Qur'ani.
آمين يا الله.
Wa qala allazina fin
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يكفر عنا يوما من العذاب.
Yaya? To a wannan rana Modibbo Allah na ba mu labari na gaskiya. Wa qala allazina fin nari, Allah ya sa ba mu ciki, Allah ya sa ba mu ciki, Allah ya sa ba mu ciki.
Allah shi amsa. آمين.
Allah ka sa ba iyayenmu, ba malamanmu, ba almajiranmu, ba duk inda mumine suke dan tsarkin sunayenka.
Allah shi amsa.
Wa qala allazina fin nari, rannan zaka ji suna faɗi ‘yan wuta, li kazanati jahannama, ga masu gadi na wutar jahannama, mala'ikun da ke tsare da wuta, rannan zaka ji ‘yan wuta sun zo sun ce ud'u rabbakum, ku roƙa mu Allah mai renanku.
Mm. Mm.
Yaya, menene matsalar ku, me kuke buƙata a gaya ma Allah? Sai su ce yukaffif anna yawman min al'azabi, alfarma muke nema a mun arziki, a sassauta mu azaban nan ta yini ɗaya, rana ɗaya tak a yi hutu, zaman da za a yi da'iman abada, in ji malam Bahaushe, dimun da'iman za a zauna ne kwata-kwata ba magana hita.
Allah. Mm. Mm.
To amma alfarmar da ake nema a taimaka a sassauta mu yini ɗaya na wannan azaba. Malam Isa, ta riga wasu yaran nan na ga suna neman su. To nan abin da za ka ji ‘yan wuta na nema kenan, a sassauta musu yini ɗaya a wannan rana na azaba. To Allah ka kiyaye mu albarka na da alƙur'ani. Allah ka kiyaye mu da ƙudiri na aikata aiki, mu ba ma aikatawa ba, ƙudirin Allah ka hana mu shi albarka na tunanin ma ya riƙa zuwa na aje a aikata mummuna. Allah shahin shi daga zukatanmu don tsarkin sunayenka.
آمين يا الله.
Allah ka kiyaye mu da aikata mummuna.
آمين.
Wallahi ƴan uwa, duk mai aikata mummuna ranar tashin kiyama sai ya ciji hannu, sai ya yi nadama, sai ya yi bakin cikin da babu farin ciki bayansa. Ya mai Qur'ani, ya mai Ka'aba, ka nisantar da mu da aikata mummuna.
آمين
Ya mai Ka'aba, ya mai Qur'ani, mun yi tawassali da wannan karatu na Alqur'ani. Allah ka hana mu aikata mummuna, ka yafe mana laifuka da kurakurai, ka ƙara gyara mana halayenmu. Sai Allah yake cewa yaya?
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟
Ussa Modibo.
قالوا بلى.
Sai yaya?
قالوا فادعوا.
Aha.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah subhanahu wa ta'ala ce a wannan rana yawa alu za ka ji suna cewa awalam taqutatikum rusulukum bil bayyinati, shin manzanni ba su zo muku da bayani na gaskiya ba? Qalu bala, za su ce gaskiya ne, manzanni sun zo da bayani na gaskiya. Qalu, za su ce da su fada'u, ku kira su. Wa ma du'a'ul kafirina, kira ga kafirai da za su yi ga shugabannin da za su taimaka musu, kira da ‘yan wuta za su yi don neman samun sassauci ba zai ƙara musu komai ba illa fi balal, sai dai bata, sai ƙara faɗawa cikin hallaka. Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu, albarka na da alƙur'ani. Malam mutala, na kai wani dunkulkul ina cikin fasara ka tausa aljihuna. Malam Isa, bara addu'a ne. Allah sarki. To Allah kawo lafiya da zaman lafiya, Allah mai iko. Haka rayuwa take. To sai yaya Modibbo?
إنا لننصر
Usa Modibbo.
رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا.
Yo a can fa.
ويوم يقوم الأشهاد.
Allah subhanahu wa ta'ala ce inna mu ne, Allah shi kaɗai ne amma yake makan shi jam'i domin ya yi duniya, ya yi abin da ke cikin duniya.
Gaskiya ne.
Inna, Allah ya ce mu ne, lanansuru rusulana, Allah ce sai mun taimaki manzanninmu, mu ma Allah taimaka mu don tsarkin sunayenka.
Allah shi amsa.
Allah ka dafa mana, Allah ka agaza mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka rangwanta mana, Allah ka sassauta mana, Allah bai baye mu da rufin asiri, ba mu lafiya da zama lafiya, kare mu daga dukkan haɗari, kare mu daga dukkan fitina. Allah ka tsare mu da aikata mummuna, yafe mana laifuka da kurakurai mai Ƙur'ani.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ya ce mu ne mun yi alƙawalin sai mun taimaki manzanninmu. Wallazina amanu fil hayatid dunya, da masu imani tun nan rayuwar duniya. Allah tabbatar mu da imani girkakke, Allah taimakan mu da imani wadatacce.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Wa yawma yaqumul la shahadu, har ranar da kiyama za ta tsaya, Allah ya alƙawarin zai taimaki manzanni, zai taimaki masu imani, mazansu da matansu.
Gaskiya ne.
Muminai, mu ƙara gyara halayenmu. Wallahi muna da gatanci ba ƙarami a gun Allah ba.
Gaskiya ne.
Halayenmu ne, muna kifi muna bado, ido kifi ido bado. Yau da aiki kyakkyawa, gobe a ɗan sirka da mummuna. To Allah ya sa kyakkyawan ya rinjaye mummuna.
Amin ya Allah.
Allah ya sa kyakkyawa ya rinjaye mummuna.
Amin ya Allah.
Eh, malam Mutala, kaji sai a dage.
Gaskiya.
Wata baiwa Allah ce ke baran addu'a.
Gaskiya ne.
Allah ya bata zaman lafiya da zuri'arta da mai gidanta da abiyar zamanta. Shedanin mutum ko aljan da ke zuwa wurin ya harzuka ko ya sa rashin zaman lafiya, Allah ya maganin abun.
Amin ya Allah.
Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunanku, Allah ya haɗa kawunanku, Allah ya shirya muku zuri'arku.
Allah shi amsa. Amin ya Allah.
Duk wata fitina Allah ta'ala ya maganinta.
Amin ya Allah.
Hankali ya kai hankali, hankali ya kai hankali, har ka ga matsala ka ce a roƙa ma Allah inda ake karatun Ƙur'ani, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, kuma ba wani mugun nufi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To Allah ya dibi diminiyarta, Allah ya dibi diminiyarta, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Allah subhanahu wataala ya kai ƙarshen matsalar kowace iri ce.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah subhanahu wataala in kunci ne Allah ya sassauta.
Amin ya Allah.
Allah subhanahu wataala in kiyayya ce Allah ya cire ta ya sanya ƙauna.
Amin ya Allah.
Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Shedanin mutum ko aljan da ke zuwa yana harzaka tsakaninsu, Allah ya maganin abin ko menene.
Allah shi amsa.
Sai mai Qur'ani ya sake ce mana ya Modibo.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Na'am. Allah ya sa uba, Allah ya sa ƙarshe ya yi kyau. Ƙur'ani gidan daɗi ga mai imani, Ƙur'ani gidan ɗaci ga kafiri. Mu kai ai duk wanda ana karanta Ƙur'ani yana jin ɗaci, yana ƙutawa, bai jin daɗi a rayuwarsa. I sauri gyara zuciyarka, ka samu matsala tsakaninka da mahaliccinka.
Gaskiya ne.
Shi Ƙur'ani in ana karanta shi zuciya nutsuwa take samu, duk wata fitina kaucewa take.
Gaskiya ne.
Allah ya samu cika da imani.
Amin ya Allah.
Allah subhanahu wataala ya ce yawma la yanfa'u zalimina ma'adhiratahum, shine karatun mu ko? Allah ya ce ranar da wannan ranai ai ba za ta yi amfani ba ga azzalimai, duk wani hanzarin da za su kawowa Allah ba zai saurare su ba.
Gaskiya ne.
Walahumul la'anatu, Allah ya ce ga duk wani azzalimi, ga duk wani mai mugun aiki, ga duk wani mugun mutum, Allah ya faranta zuciya. Allah subhanahu wataala yayi alƙawali cewa a wannan ranar suna da la'antar Allah, shine suna da tsinuwar Allah. Duk wanda aka ce yana da la'antar Allah, walahum su'ud dar, suna da mummunan gida shine wuta. Allah kar ka sanya mu cikin ta dan tsarkin sunayenka. Duk abin da ya shafi na nau'in azaba, al'umma musulmi, Allah ya faranta zuciya masu sadaka, Allah ya yi bakin cikin duniya da lahira, Allah ya sa ƙarshe ya yi kyau, dukkanin buƙatu Allah ya ansa.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Masu ciya mu roƙe ka ya Allah, mun yi tawassuli da wannan karatu na Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ka biya musu buƙatun su na alkhairu, mu ma ka biya mana namu na alkhairu, ka hana mu yin ƙarya, ka hana mu yaudara.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ba mu ikon yin gaskiya ko mun ɗacinta.
Amin ya Allah.
Mai wa'azi haka ake so, ka faɗi gaskiya, ka yi gaskiya, duk abin da za ta jama ta jama.
Gaskiya ne.
Ai ta jama annabawa da yawa. Ai kuma ba rishin gaskiya ba ne, ba rishin wai ba su iya faɗar gaskiya ba ne ba. Ai an gaya ma wa ka'ayyin min nabi'in kisa ma ake yi saboda gaske.
Kotuna. Gaskiya ne.
Ai ba rishin gaskiya suka yi ba, ba kuma ba su iya magana ba ne ba. Ai ta haƙuri da gaskiya, ai ta haƙuri, ai ta haƙuri, akwai taimakon Allah.
Gaskiya ne.
Allah kawo mana gudunmuwa.
Amin ya Allah.
Modibbo, ina labari mai Allah ya ce daɗa wallah malam sai da ɗauke hulaka daga kan Qur'ani.
ولقد آتينا موسى الهدى هدى وذكر لأولي الألباب.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wala qad haqiqan, ba shakka ba kokonto, magana ce ta gaskiya. Ataina Musa al-huda, Allah ce mu muka kawo shiriwa muka ba annabin Allah Musa, wa aurathana bani Isra'ila al-kitaba, muka gadan ma ƴaƴan Isra'ila da littafi. Sun yi rayuwa da littafin Allah ne, sun yi rayuwa da saƙon Allah, ba sun yi abin ba ne a makance. Ko a lokacin duk wanda kaga ya kafirce, a'a, ya ƙi ne suddenly, in ji ɗan boko. Kawai ya yi abin ne ta ganin damar kanshi haka kawai ya yadda ya kafirce, amma ba dan ba littafin shi zuwa ba. Kamar yanzu al'umma ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yasa suke rayuwa a bayan ƙasa a irin wannan ƙarni, da masu kisa, da masu sata, da masu luwaɗi, da masu maɗugo, da masu zina, da masu ƙarya, da masu yaudara, da masu cin dukiyar maraya. A'a, ba wai dan suna yi ne ba littafin da ya tsawata ba, akwai littafin da ya tsawata aikin, kangarewa ce tasa ake aikatawa. Allah kar ka samu daga cikin masu kangarewa. Allah ba mu ikon biyayya ga dokokinka. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Ya aka yi ne Modibo? To kai kuma ɗan ƙara sauti tunda an rage sauti. Eh, ku kashe ke generation can. Allah kai mu kira da imani. To Modibo, sai aka ce yaya?
فاصبر إن وعد الله حق.
Usa Modibo.
واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Fas bir, ka yi haƙuri ya Rasulallah, inna wa'adallahi haqqun, alƙawalin Allah gaskiya ne. Al'umma musulmi ai ta haƙuri, al'umma musulmi ai ta haƙuri, alƙawalin Allah gaskiya ne. Yau ku kun yi wannan riga malam masallaci abin nan da ɗosane ɗosane ne, ana yin kuskure aka ji wuf kuma. To Allah kai bala kira da imani. Allah azurta mu da kyakkyawan haƙurin biyayya gare ka, ka azurta mu da kyakkyawan haƙurin nisanta duk abin da yake mummuna, duk dukiyar da ba halali ba ce Allah ka cire mu so da sha'awata. Allah azurta mu da halalin mu don tsarkin sunayenka. Halas ɗin tana nan tare da yawa wurinka Allah, amma al'umma ne ana ganin halal ɗin kamar ba ta yi, dole sai an karkata an haɗa wajen ɓangaren haram. Duk wanda ya wadatu da haram, da haƙuri ya yi da halal zai wadata.
Gaskiya ne.
Duk abin da kaga ya zo hannunka dama tun can lauhil mahfuz min qabli an nabra'aha, abin zane yake wurin Allah.
Gaskiya ne.
Inna zalika ala Allah, ai wannan wurin Allah abu ne mai sauƙi.
Wasiya.
Ka ci kamaya maya ta miliyan 1, da haƙuri kai wallahi za a azurta ka da miliyan 1 ta halas. Duk abin da Allah ya ce bawa zai samu to zai same shi. A yi haƙuri. Inna wa'adallahi haqqun, alƙawalin Allah gaskiya ne. Ya Rasulallah, wastaghfir li zambika, ita neman yafiya da afuwa, ita neman gafara ga dukkanin laifuka da kurakurai. Ya al'umma musulmi, mu lura, manzan Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam Allah ke gaya masa haka. Kai da baka da garanti, wanda shi tun a duniya aka ce ya kawo takardar shi, aka sa hannu aka ce garanti shi dan aljanna ne.
Gaskiya ne.
Amma faji ya nemi mi? Ya nemi gafara. To kai me zai hana ka nemi gafara?
Gaskiya.
Wallahi mu dage da yawan istighfari, mu yawaita istighfari. Muna da laifuka da yawa, idan ba muna istighfari ba to laifuka za su mu yawa. Ranar da za a tsaye da kiyama ƙarshe ba mu san ina za mu tsinci kawunan mu ba. Amma mu yawaita istighfari kamar sabulu ne da ruwa da kaya masu datti. Idan aka sa sabulu aka sa ruwa ana wankawa, ƙarshe sai ka zo ka tada dattin nan duka ya zube. Haka ne? To akwai ruwan da shi kuma in an sa shi, an sa sabulun, wani dattin nan bai hita. Ka kiyayi manya-manyan zunubai. Akwai abin da Allah in ya ga dama zai share shi, akwai abin da Allah in ya ga dama zai tabbatar da shi. Ya ce wannan shi wannan maganar, wancan zunubanka da kaza da kaza na yi maka, amma saboda kaza da kai shi kuma wannan sai kiyama ta tsaya mun yi magana kan shi. To amma dai a yawaita istighfari.
Gaskiya ne.
A yawaita istighfari.
Gaskiya ne.
Kuma ba wai lalle ne ba kowa ne zai sami irin wannan matsayin. A'a, akwai wanda su komai zunubin wallahi da ya ce Allah na tuba, ya tuba, ya tuba, ya tuba, Allah ce wa inni lagafarun kai na yaye mata shi kama gabanka.
Liman taba.
Allah samu daga cikin irin wa'annan bayi, ka zaɓe mu daga cikin irin wa'annan bayi, ka yafe mana laifuka da kurakurai.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin.
Allah mun tuba ran tsarkin sunayenka.
Amin ya Allah.
Allah kai mana afuwa, kama iyayenmu afuwa, kama malamanmu afuwa, kama almahadiranmu afuwa. Allah dukkan mumine na duniya, Allah kai musu afuwa dan tsarkin sunayenka.
Amin ya Allah. Allah shi amsa.
Bayan nan Modibo, mai Allah ke cewa?
إلا الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتيهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغ فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Aha. Usa Modibo. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma manzan Allah wastaghfir li zambika, sai ce mi? Wasabbih, kai ta tasbihi, bihamdi rabbika, da godiyar Allah mahalicinka. A yaushe? Bil ashi wal abkari, sahiya da marici. Muminai a dage da tasbihi, a dage da istighfari. Da an yi sallah, ana gama sallah, dage da istighfari. Da an ce an gama sallar asbahi, kar ka kuskura, kar ka kuskura, bar saurin tashi, kuma ko da ka tashin to ka tai kana istighfari. Haka Allah ya ce muminai na ƙwarai su suna yin neman gafara ne da asbahi.
Gaskiya ne.
Wa billa saheri,
Him yastaghfiru.
ashe da asibahi su mumine na ƙwarai suna neman gafara. To a wannan time din ana yawan dacewa a yawaita istighfari. Sannan in yamma ta yi a yawaita tasbihi. An yi la'asar tsakaninta da magariba, in an yi ɗan tsakani a samu lokacin da a yawaita tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, a yawaita istighfari muminai, a yawaita karatun alkur'ani. Wannan abubuwa ne na kankara zunubai. Wannan karatun ƙur'ani na tara lada, tasbihi na tara lada da kusanta bawa gurin Allah. Allah kai mu kira da imani. Sai Allah ya ce innal ladina kasanu, wa'annan da yujadiluna fi ayatin lahi, suke jayayya a cikin ayoyin Allah, bi gairi sultanin atahum, ba tare da dalilai ko hujjojin da aka zo da su cewa sun cancanci su jayayya da ayoyin Allah ba.
Amin ya Allah.
Haka kawai ne suke yin abin.
Mm.
Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye.
Amin ya Allah. Mhm.
To shine Allah subhanahu wataala ya ce, shine karatun in fi sudurihim, ai ba komai ba ne a cikin kirazansu illa kibrun ma hum bibalighi, illa girman kai ne wanda ba zai isar da su ga irin abubuwan da ake kwaɗayi ko ake buƙata na rahama ba.
In fi sudurihim. Mm. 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 Mm.
Ashe girman kai mafi yawanci duk inda zaka ji shi zaka tadda bai haifar da alkhairi.
Gaskiya ne.
Al'umma musulmi masu laifuka da kurakurai wanda suke rayuwa bayan ƙasa, ga doka daga mai doka, ga doka daga Allah subhanahu wa ta'ala, ga umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba bayi, ya ce kai bayi fas ta izbillah, shine karatun ai ta neman tsari da kariya daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Innahu huwas sami'ul basir, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Ba wannan matsalar bace ba nake tunani. Allah subhanahu wa ta'ala ka samu dace da abin da ke daidai. Allah ya ƙara mana sutura, Allah ya ƙara mu daraja, Allah ya ƙara mu ɗaukaka, Allah ka mu arzikin da babu talauci bayansa, ka rufa mana asirin da babu tonan asiri bayansa, ka zaunar da mu lafiyar da babu hayaniya bayanta.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Ya Allah ka ƙara mu kima da darajar da babu cin mutunci baya. Sai mai ƙur'ani ya sake cewa yaya?
لخالق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Usamana. Na gode. Ya al'umma musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu labari na gaskiya. Ya ce, la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halittar da Allah ya yi Ta sammai da ƙasai, Allah ce akbar min khalqin nas, ita ce mafi girma da halittar mutane.
Gaskiya ne.
Yin sama, yin ƙasa, Allah ce ya yi girma da halittar ɗan adam.
Tabbas. Gaskiya ne.
Ka dubi dai sama, gwani mai gwaninta ya yi abunsa, kuma da ya yi abun ya nuna gwanintarsa. Kuma sama da ƙasan nan da dunkule suke wuri ɗaya.
Gaskiya ne.
Da ganin damar sai ya raba abunsa.
Gaskiya ne.
Ya yi saman sai da ya guda bakwai, sannan ya zo ya yi ƙasa. Abin da ya gagari duk wani magini da kahintan duniya.
Gaskiya ne.
Balantana mai fenti. Ko da magana ne? Allah ya yi hikima, ya yi gwaninta da ta gagari duk wani injiniya na duniya.
Gaskiya ne.
Wanda shi sai da ya fara yin sama, sannan ya zo ya yi ƙasa, kuma ya zo ya halittun da ke yake da buƙata, ya zuba wasu saman ƙasa, ya yi wasu suna cikin ƙasa, ya yi wasu suna cikin ruwa. Kaji mai ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Ni ko na san duk ƙwarewa mai fenti ba ka zuwa ga hili kawai ka ce mai to wani e kaga nan sitting da bedroom na nake so in hidda, nan gate ne nake so in hidda, nan falo ne, nan dani ne, nan me yake boys quarter ne, nan su kuma ɓangaren iyali ne. So kowace ce ina so a yi room and falo da toilet nata. So da Allah, I mean estimate fentin drum nawa ne zai ci? A'a, zai iya yi, zai ce ɗakin nawa za a yi shi, nawa bai nawa ne. Eh, zai ce mai kaza ne, so shi kuma za a yi kaza ne, shi kuma zai kiyasta cewa to ai kowane aha kaza za ta ci fenti kaza. Zai ka iya yi ko? Ok, to nawa kuɗin suka kama? So nawa kake ganin za a iya biyan kuɗin fentin? Sai an gama komai, to da Allah kafin safe in tada an shafa fentin kafin maginin ya zo a hidda drone. Jalla!
Wa'ala.
Ashe za muka ce ya gagari duk kowane injiniya da magini da duk kowane kahinta, balantana mai fenti.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, ashe ka san shi mai fenti sai an gama komai. Kawai sai zo kawai goga ya goga, sai ce wallahi kaga wannan gidan mu muka yi shi.
Mm. Mm.
Kuma yana da gaskiya, amma shi da ya zo ya raba ya goga nashin sai wurin sai ya hito sai ya kyau.
Ƙwarai kuwa.
To na ƙarshe wanda ya kowa, wanda ya labile za ka ja ce ai muka gidan nan na wuri kaza.
Ƙwarai.
Shi wa labile. Jalla!
Wa'ala.
To haka duk wanda ka san zai yi gini na duniya, babu wanda ya isa ya zo ya nemo kahinta ba tare da an tsaye da karahuna ko katakai ko wani abu ba. Akwai gine-gine na zamani wanda za ka iya zuwa kai a drone da kome, za a sa karahuna ne kawai a tara su a yi rihin a gama kome da karahunan suna tsaye, sannan sai abu da bulo. To a cire karahunan sai rihin ya tsaya. Wannan sai mai ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Wannan sai mai ƙur'ani, gwani mai duhun dare da hasken rana, wanda ke mabawa baiwa ya zaunar da shi lafiya, ya kawo abinci ya bashi, ga sutura, ga jama'a, ga mata, ga 'ya'ya, ga harka na tahiya, kuma sai gan shi yana zina, sai gan shi ya saba alƙawali, sai gan shi ya ci amana, sai gan shi ya lashe dukiyar maraya, sai gan shi ya gunduma ƙarya.
Tabbas. Mm. Gaskiya.
Eh, sai gan shi kawai an zo an yarda da shi ya tabka yaudara ya yi gaba. Kuma ka gan shi da an kira sallah, hayya ala sala, sai gan shi yana alwala, ana kada mata salata, yana gyara daurin wando, yana ƴan shaƙe-shaƙe, ya ci haram, zai zo wurin mai alƙur'ani.
Mm.
Kai jama'a, ranku mutane, mu gyara halayenmu, wallahi mu gyara.
Gaskiya ne.
Ko ba ai?
Gaskiya ne.
Oke, waye ya ce ba ai? To a gyara halaye, a gyara halaye, a gyara halaye. Za a haɗu da mai ƙur'ani ko an shirya ko ba a shirya ba. Mu dai muna roƙonka ya Allah, mun yi tawassuli da wannan karatu na ƙur'ani, ba mu da abin dogaro irin wannan. Shi muke dubawa, shi muke kai kuka, shi muke dafawa mu ce dan shi kai mu Allah, kuma kana mun, kuma mun gode.
Gaskiya ne.
Muna roƙon afuwa, dukkan zunubai da laifuka da kurakuran mu Allah kai mana afuwa, ka yafe mana dan tsarkin sunayenka. Saboda wannan zunuban Allah idan baka yafe mana su ba, wallahi ba za mu samu rahama ba.
Gaskiya ne.
Muna roƙonka Allah ka sa kyakkyawan mai rinjayen mummunan mu.
Amin ya Allah.
Kada ka ce ai su kaza, a'a wallahi mu mun hika roƙon Allah ya mana afuwa dan mun san matsalar lahira.
Gaskiya ne.
Ah, to ai Alhaji wani bai santa ba kamar yadda kai ka santa.
Mm.
Kai na mata kuke budawa kuna ganowa.
Gaskiya ne.
Cewa na kuke budawa kuna gani.
Mm.
To kuma ka buɗan ka gani kuma ka sa kafa ka taki.
Ya.
Halayenmu ne kenan Alhaji.
Mm.
To Allah ka yi mu afuwa, Allah ka yafe mana, Allah ka hana mu aikata mummuna, ka hana zuri'an mu aikatawa. Allah zuri'an mu ma Allah ka hana su aikata mummuna, ka raba mu da kunya duniya da lakira. Modibbo mi Allah ke magana cewa
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walakin aksaran nasi, sai dai mafi yawa daga cikin mutane, la ya'lamuna, ba su da sani, jahilai ne. Al'umma da yawa sun jahilci lahira.
Gaskiya ne.
Al'umma da yawa sun jahilci lahira. Irin yadda ake ba da labarin lahira a baka, ɗan uwa, a binciken littafin Allah a tadda yadda labarin lahira yake na gaskiya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a ɗauki matakai. Allah, akwai wani bawa daga cikin bayinka, ka halicce shi kafin ka halicce mu, ya yi zamani da annabawa da yawa, su ma da yawan wasu ba su kai labari ba, ya sa taɗiya ya yi nasara, amma Allah ka taimake su. Mu ma yana sa taɗiya a kanmu, Allah kuma yana nasara. Yadda ka taimaki annabawanka, mu ma ka taimake mu ya Allah. Allah kare mu daga sharrin shaiɗan. Wallahi bar ganin wai kai mai imani kai an riƙa taka tsantsan.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda Allah ya jarabta shaiɗan yayi galaba kansa, wallahi ita gudu kai, ita gudu, nemi tsari shi Allah sauke mawa ne, mu kuma Allah ya tsare mu, Allah ka kiyaye mu. Tattara imaninka, ba za da gudu, billahi lazi ka samu ka kai wurin awo. A shedan shedan kai baka taba ganin, ka je gidan yari ka gani. To kana tsammanin duk wa'azi suke aka kai su wurin? Eh, Alhaji, wani zaka je ka tadda shi da kima da mutunci da geman shi da kome da kamala, ya haɗa kome. An ce wallahi da wata yarinya aka kama shi, kila an taɓa yi. Wani za ka ga cewa ce wallahi wallahi wasu kuɗi ne na marayu, wallahi aka abin nan ɗin shi kawai. Kuma wallahi a ransa bai so, bai jin daɗi, matan shi ba sa jin daɗi, ƴaƴan shi ba sa jin daɗi, duk wani mai ƙaunar shi bai jin daɗi, shi ma bai jin daɗi, kuma bai so hakan ba. To duk sadda wata jarabta ta kaga ta afka ma wani, i sauri i addu'a. Ba abin yayatawa ba ne ba, ba wai kuma ganin kasawa shi ba ne ba, kai kuma bari ganin ƙoƙarin kanka. Ina ƙara jawo hankalinmu, bari ganin ƙoƙarin kanka. Kowane lokaci duk in abu ya faru, kai ima Allah godiya, kuma kai sauri ka roƙe shi ya tsare kai, tsare ma zuri'arka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda abu ya sama, Allah ya sauke mai. In karewa ce ta dukiya, ba abin dariya ba ne ba. Wallahi duk sadda jarabta ta samu wani kana dariya, kai radda taka za ta zo, in ba sa abu sai kai kuka. Jarabawa, Allah na jaraba bayan shi da irin abin da ya so.
Gaskiya ne.
Kuma da ya jaraba, ba yadda za ka yi, dole ka sa hannu biyu ka tara ka ansa. Kana so ko ba ka so, dole ku yi haƙuri.
Ƙwarai kuwa.
Wani in yayi abun, wallahi tallahi shi kuka, matan shi kuka, 'ya'yan shi kuka, duk dangin shi kuka, duk wani masoyin shi in yi tsaya sai ya yi kukan abun, ya rasa shi ya aka yi ma ya haka. Jarabawa kenan. Wani ga abin duniya ya samu, yana cikin jin daɗi da matan shi da 'ya'yan shi da dangi da kome, kuma wallahi ba dan bai kyautatawa ba, kuma ba dan Allah bai san shi ba. Sai Allah ce bar mu jaraba shi mu gani. To sai a yanke abun, duk inda ya tunkara asara ake. Wallahi har sai abin ya kai ya ƙare.
Allah.
In aka kuskure kaga ya ƙetare ma ya bar garin. Wani sai ya ƙetare ma ya bar ƙasa, kaji an ce ai yana ƙasa kaza. Wani kuma nan Allah zai ɗaure shi ya hana shi tafiya ko ina. Ƙarshe ce to ai shi sada yana yaro ya taɓa gina rijiya, shi alƙur'an bar ma ya san rijiya. Ah, ya hat ya Allah ya san da yake cika. Shine Alhaji wani wannan wanda ya kaza nan.
To Allah.
Eh, wani ta zo da sauƙi, wani abokin arziki ya gani halin da ake cike cewa na i zo ya je sai kurkura ta 700,000, ya ce wannan kyauta na baka dan Allah a bar aikin ƙarhin nan, a ɗan riƙa yin wannan ana ci da iyali. Eh, kuma ya riƙa yawon da ta ƙi ya ce a ya ha suna la la, sai ya wuce a ce wallahi kuɗi yayi suka ƙare, wancan ma abokin shi ya sai mai ita. Duka wannan ba a wai babu ne? To duka ba abun dariya ba ne wannan, duk babi ne na jarabawa.
Gaskiya ne.
Wani mulki za yana cikin jin daɗin abun, wallahi sai Allah ya kawo jarabawa ta sai abun ya yanke kawai. Ka gan shi ya koma yana ta kama kame. Tun yana yi ba ya san a gane har da ya miƙa wuya. Ba yadda za a yi da kanshi ya san cewa kai magana dai ta ƙare, ya miƙa wuya kawai.
Allah.
Kuma.
Kuma ba yadda za a yi. Wannan da daga cikin babi na jarabawa.
Gaskiya ne.
Wani za ka gan shi da hankalin shi da kome da jama'a da komi, ga hudodi ga kome, sai Allah ya kawo wata jarabawa, sai kwakwalwar sai Allah ya ce to a juya ta. Yayi ta yi, a yi ta tarawa, a yi har a kai a ce ka fi ƙyale shi. An yi, an yi, an yi, dole a sa ido. A ce jiwa ce, a ce ku tsaya wurin Allah. Na daga cikin babi na jarabawa. Yakan jaraba bayi da irin abin da ya so.
Gaskiya ne.
Za a ga mutum na zaune da matar shi lafiya lau, ga 'ya'yansu ga komi, haka kawai abin da bai kai ya kawo ba sai ta yi tsaye ce wallahi tallahi sai ka sake ni. Ya bukan habawanci. Shin wai yanzu daga ƙara auren nan ni dai ka dai sakan. A lallaba, a lallaba dai a samu a yi auren. Ta kawo kanta ƙasa. Ba wacce ya bai santa ba. Wallahi na daga cikin babi na jarabawa. Ta kawo kanta ƙasa ta ce wallahi tallahi in baka sakan ba sai nama wani sanadi gidan nan na kaza. Uwar ta ce shin wai baka sakin ta uwarka ce? Wata ita ma za ta tafka ka kotu ta ce wallahi ka ba ta takarda. Kai ta lallaba, kai ta biya iyaye da sauransu, a ce wallahi ka sake ta. Kana sakinta a shirihin asiri da taimakon Allah da take samu ƙarƙashin ka ne. Sai wulaƙanta da ƙasƙanta, sai tozarta. Kawai ƙarshe kana sakinta kuma sai Allah lullun ko arziki sai ya ƙara ma. Ana nan sai ga amarya an ce ai ta zama hajiya. Ai yanzu ya canza gida. Ai yanzu kaza. Ita kuma sai ƙwaƙwalwa sai ta yi Boston. Sai hauka. Na daga cikin babi na jarabawa, abin da Allah ya so bawa ba wanda ya isa ya hana shi. Wallahi duk sadda ka ga bawa cikin jarabta, dan uwa ina ƙara jawo hankalinmu mu yi hattara. Irin wannan rayuwa ta zamani da ake yi ta kuskus cin naman mutane, yi da mutane, mu guje ta. Wallahi tallahi ba hanya bace ta zuwa aljanna. Mun yadda Allah gaskiya ne, mun yadda alqur'ani gaskiya ne. Qur'ani ya zo mu da bayani na jarabawa, kuma bayanin nan Allah ne ya yi shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To don haka duk halin da kaga dan uwa cikin shi mai imani ne, a'a ko kirista ka tadda cikin jarabawa, kai dai ya addu'a. Allah sauƙi mun kuma Allah tsare mu, Allah tsare zuri'an mu, Allah ka mu tsari da wannan masifa. To Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Irin wannan fitina da ake ciki, a ce ai an ɗauki wani sai da aka bani miliyan kaza, ce ai maganin su kenan. Me kuɗi ne dama ba sadaka ba. Kai ranar da aka jiyo jaraba kanka, kai kuma fa ayi hatara, ayi hatara. Allah na jaraba bayi da abin da ya so. Wani da rashin lahiya za a jarabta ka, wani ɗanka za a jarabta da rashin lahiya, wani matar za a jarabta da rashin lahiya. Sai ka yi shekara 5 ko 6, adadin abin da Allah ya yanka ma wallahi sai ka kai shi. Ku kwanta asibitin, a sabko, ku hita, a ce na gargajiya, ku yi, ku yi, ranar a ce a koma asibitin, a ce an maida wani asibiti ko an maida wancan asibiti. Bai kai adadin ne yake bai kai ba. Ranar da adadin ya kai, ko a je asibitin ko ba a je asibitin ba, sai a je a tadda wani zaune, a ce Allahu akbar, wane yau ni na ga wani abin al'ajabi. Ya ce ya aka? Ya ce wallahi tallahi wane na tadda ƙofa gida. Wai wani akwai shi dama? Ya ce wallahi akwai shi. Yani kwata kwata wai me? Ya ce wallahi shekarar 6 kunci. Kuma sai a tashi kaga an koma kamar ba a yi ba. Na daga cikin babi na jarabawa, ku yi hatara, wallahi mai hatara. Duk abin da Allah ya jarabci bawa da shi, ‘yan uwa mu riƙa addu'a, mu kiyayi wannan abubuwan da ake yi, ba su da nasaba da ilimi, ba su da nasaba da imani, ba su da nasaba da addini. Allah ya jarabci bawa da gobara, shago ne, gida ne, ka riƙa murna kana cewa ƙarar da aka yi haka. Kai ranar da taka ta zo fa, mutum ya so sabo mota, ya ta karkara, ya kulla, ya sai da hili, ya haɗa nan da rance da menene, ya saya sawun ta ɗaya, sai a ce ta yi kwandon. Kila an taɓa yi. Wallahi duk babi ne na jarabawa. Muna jawo hankalin ƴan uwa a shiga cikin hankali, a nemo hankali, a zauna tare da hankali. Allah kai mu kira da imani. Modiba, lokacin sallah ya taho ka ko?
Gaskiya ne.
To ƙara mu aya ɗaya ko biyu mai addu'a.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Usa Modibo.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Wal masi'u. Na gode.
ما يتذكرون.
Allah mai Ƙur'ani ya ce wa ma yastawi la'ama wal basiru.
Na'am.
Makaho bayyan daidai da mai gani. ‘Yan uwa, ‘yan uwa, ka zauna ka yi karatun Alƙur'ani, ka kwanta ka samu fasarar Ƙur'ani, rayuwarka sai ta koma ɗaya da jahili. Kana gani sai a ce rayuwarka ɗaya ce da makaho, wanda in aka zo ba rami a ce mai ɗaga ƙafarka, kuma ya ɗaga tabar tunanin rami ne, kai ma sai ka je ka ɗaga ƙafarka. A ce ma hannunka mai sanda, kuma ya kawo ce saboda yana tunanin wani abu ne. Oke, kai ma an ce ma haka kuma sai ka janye saboda kana tunanin rami ne ko me. Kenan ka zama ɗaya da shi. Har abada mai ilimi bai zama daidai da jahili. Duk abin da Allah ya faɗa mu ɗauki mataki, mu riƙa bi a hankali, ‘yan uwa, shine amfanin hankalin da ilimin. Wallazina amanu wa amilu salihati, wanda ga imani ga aiki na ƙwarai, walal masi'u, ga kuma mai yin mummuna, don Allah za su zamo ɗaya? Wannan a ce musulmi ne, ga imani, ga aiki, ga sarƙa, ga zaka, ga kyautata mu uwa, ga kyautata mu al'umma. Wannan kau kahiri ne, ba sallah, ba salatin annabi, ba azumi, ba zaka, ba hajji, ba umara, ba kome na aikin alkhairi, sai dai ya sha giya ya tsari daga tsaye, sai su zamo ɗaya?
A'a.
Dalilan ma Allah ce ‘yan kaɗan ne, kaɗan ɗin ma ƙwarai suke wa'azantuwa suke gane haka.
Yatazakkarun.
Allah samu daga cikin ‘yan kaɗan ɗin. Modibo, ko nan muke kwana ko kuma ɗan ƙara kaɗan? To.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها.
Amma dai
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Inna sa'ata, al'umma ku sani ƙiyama. Maganar ƙiyama gaskiya ce. Allah ne ya ce la'atiyatun, tana zuwa, ƙiyama za ta zo. La raiba fiha, ba shakka ba kokonto. Walakin na akasaran nasi, sai dai mafi yawa daga cikin mutane, la yu'minu, ba su imani da maganar kiyama ba. Kuma ina ganin game da maganar kiyama nan za mu tsaya, Modibo. Abinda muka faɗi ya zamo daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda aka yi kure saboda ƙarancin ilimi.